أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Baya kai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Asabar 21 ga watan Jumada Thani shekara ta 1444, wadda kuma shine ya zo daidai da 14 ga watan 1 miladiya ta 2023. Karatun littafin Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi, akwai hadisin da muke kan fassarawa, kuma shine hadisi na ƙarshe a babin da muke kai ko hadisin da Imam Tirmizi yake cewa haddathana Muhammad bin Isma'il قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني معاوية بن صالح أنا عمرو بن قيس أنه سمع عاصم بن حميد قال سمعت عوف بن مالك يقول، عوف بن مالك يcewa kuntu ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lailatan, ya ce wata rana muna tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a wani dare, fastaka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗauki ashwaki ya goge haƙwaransa, thumma tawadda'a, annabi sallallahu alaihi wasallam sai alwala, thumma qama yusalli, annabi sallallahu alaihi wasallam sai tashi ya kama qiyamul layl. Fa qumtu ma'ahu, ya ce sai na tsaya tare da annabi sallallahu alaihi wasallam domin in bi shi mi sallar dare. Fastaftaha al-baqarata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya buɗe suratul baqara. Fala yamurru bi ayati rahmatin illa waqafa fasala. Nabi sallallahu alaihi wasallam bai taba zuwa wucewa ta inda wata aya ta yi magana akan rahamar Allah da jinkan Allah face Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tsaya ya roki rahamar Allah, ya roki jinkan Allah. Wala yamurru bi ayati azabin illa waqafa fa'awwaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma mene anaku fata'awwaza na ya goge to fata'awwaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa zuwa wucewa ta inda ayar da akwai azaba kuma face sai ya tsaya ya roki tsarin Allah daga azabar da Allah ya magana kanta. Thumma raka'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gama wannan karatun ya ruku'u, fa makatha raki'an, manzala ya jima a ruku'i bayan ya karanta suratul baqara gaba ɗaya aya a tsayuwa guda, bi qadri qiyamihi, tsayuwar Annabi sallallahu ruku'un Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kusa gwargwadon tsayuwar da yana karatun suratul baqara. Wa yaqulu fi ruku'ihi, a cikin ruku'in sun Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa subhana dhil jabarut, tsarki ya tabbata ga ma'abocin cikakken rinjaye ga bayansa. Sannan wal malakut, mai cikakken mulki wadda mulkinsa kuma babu kama karya ciki, wal kibriya'u, ma'abocin cikakken girman kai, wal azama da girma. Thumma sajada bi qadri ruku'ihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sujada gwargwadon tsawon ruku'insa. Wa yaqulu fi sujudihi, a cikin sujudinsa ma sai ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa subhana dhil jabarut, tsarki ya tabbata ga ma'abocin mulki mai rinjaye kuma daidai kuma wanda yake cike da adalci, wal malakut, tsarki ya tabbata ga ma'abocin cikakken mulki da yake da cikakken adalci babu kama karya cikin sa, wal kibriyai, tsarki ya tabbata ga ma'abocin cikakken girman kai, wal azamati, da kuma cikakkiyar buwaya da girma. Thumma qara'a ala Imrana, daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai karanta suratul Ali Imran, thumma suratan sura, sannan manzo Allah ya karanta suratul Nisa'i da suratul Ma'ida. Yaf'alu mithla dhalika fi kulli raka'atin, a kowace raka'a Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan, ya karanta sura guda sai ya ruku'i, ya yi sujjada, ya dago, ya fatiha, ya karanta surar gabanta. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi.
Mun yi magana kan cewa a wannan hadisin yana da ilimin muka ɗewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Daga ciki mun faɗi cewa akwai falalar sallar dare da muka ce tana da falala, mun kawo hadisai da yawa. Mu daga ciki muka ce akwai rabautuwa da soyayyar Allah, bawa zai rabautu da samun soyayyar Allah matuƙar ya riƙe qiyamul layl. Sannan muka ce abu na biyu, bawa zai kusanci Allah. Abu na uku muka ce bawa zai zamanto waliyin Allah inda ya lazimci qiyamul layl. Abu na huɗu muka ce akwai ababai da Allah madaukin sarki zai yi amfani da nafifin da bawa yake yi wajen cike masa wasu guraben da yayi missing ɗinsu a cikin sallarsa ta farilla, a cikin salon da Allah ya ɗora masa na wajibi. Za a ɗauki nafila a cike wannan gurbin. Akwai hadisin da akwai maganar da Umar bin Khattab yayi, tana cikin littafin Ibn Rajab al-Hanbali, Jami'ul Ulum wal Hikam, a shafi na 589, yake cewa Sayyidina Umar ya ce afdalul a'mal ada'i maftarada Allahu alaik. Yace mafificin aiki da Allah ya fi so shine kayi abin da Allah ya farlanta maka. Allah ya fi son wannan sama da kowane aikin ji Sayyidina Umar. In ka san wannan aikin Allah ya daura maka shi dole, sallah biyar a yini, azumin Ramadan, zakka, aikin hajji, in dai ka san wannan aikin farilla ne Allah ya daura maka, to Allah ya fi son wannan aikin, aikin ya fi falala a wajen Allah sama da kowane aiki. Sannan yake cewa kuma idan kana so ka zanto mutum mai tsantseni, kana so ka zamanto mutum mai daraja a wajen Allah, to ka nesanci duk abin da Allah ya haramta maka. Kana yin farillanka, to duk aka ce wannan abin haram ne a babin ci, a babin aiki, to ka bari. Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'im yat'amu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsin aw fisqan uhilla li ghayri llahi bih. Wannan ababin kayan ci. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana, zuwa ƙarshe ta kuma ababun mu'amalat. Da haka idan ka tattara wayannan ababan, ababun yi na yi bari na bari, ka bar haramun din can, ababun ci ka bar wayannan ababan, to ka kaurace abin da Allah ya haramta maka. Sannan yake cewa wasidqun niyya fi ma inda Allah. Idan kana so ka zanto bawan da yafi kowa falala, ya zamanto kana da kyakkyawar ni zuciya tsakaninka da Ubangijinka. Duk abin da za ka yi, ka yi don Allah ba don kowa ba. Ka yi don Ubangijinka ya gani ya yaba ya baka lada, ba don wani ya gani ba ya baka lada ba. Sidqun niyya, duk abin da za ka yi, yi ƙoƙari ka tsarkake zuciyarka, yi ƙoƙari ka wanke zuciyarka, yi ƙoƙari ka bijiro da girman Allah gabanka. Kada kana kallon wani, don wani bai ise baka abin da Allah zai baka ba. Ko ba komai, Allah da ya halicce ka shi ya ɗaura maka ibada, da haka shi ya kamata ka wa ba wani ba. Idan ya zanto zaka ibada kana bijiro da Allah gabanka, ibada tana ƙara maka daɗi, kuma kana gane cewa kai bawa ne. Ba wani wanda ya isa ka ƙasƙantar mai da kai irin ƙasƙantar wadda kake wa Allah, babu shi wannan mutumin a duniya. Ya ce to idan ka tattara wannan, ka zanto mutumin da ya fi kowa falala a cikin bayin Allah. Umar ibn Abdul Aziz wata rana ya kuɗuba, sai yake cewa mafificiyar ibada, ibada ta kowace ibada falala, shine kayi dukkan farillan da Allah ya daura maka, sannan ka kauce wa dukkan ababen da Allah ya haramta maka. Yace kuma Allah madaukin sarki idan ya farlanta wa bawa aiki, to wannan aikin yana kusantar da bawa zuwa ga Allah, kuma yana sama wa bawa soyayyar Allah. Idan bawa ya samu soyayyar Allah, kuma ana fatan zai samu rahamar Allah. Yace mafifitan ayyuka da suka fi kowane aiki daraja, ayyukan da Allah ya farlanta ma dole ka yi, ya ce babu wanda ya kai farillai. A farillan babu wanda ya kai aikin da za ka yi da gabanka da jikinka. Yace kuma ayyukan babu wanda ya kai kuma sallah. Me yasa ya faɗi wannan? Akwai riwaya da ke cikin Sahih Muslim, hadisin Abi Huraira, shi hadisin 482, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid.
Manzo Allah yake cewa babu lokacin da bawa yake zamantowa kusa da ubangijinsa, kusa kusa da ubangijinsa, sama da lokacin da bawa ya sa goshin shi a ƙasa yayi sujjada dan Allah. Manzo Allah sai ya ce fa akthiru du'a, ku yawaita roƙon Allah a wannan gurbin, dan tsakaninka da Allah lokacin da kake sallah babu wani tafintan mala'ika tsakaninka da Allah, kai da Allah kawai kuke magana. Lokacin da kai sujjada kuma kusancinka da Allah ya ƙara zuwa kusa kusa sosai, da haka kana faɗan buƙatar ka za a biya maka buƙata. Kana roƙon Allah maɗauki sarki sai ya ce ya baka. Kaga wannan magana na cewa a cikin ayyukan gabbai babu aiki mafi falala kuma irin sallah, babu sallar, babu ibada da zaka ji Allah ya ce idan ka yi ta ka zo kusa da Allah sai sallah. Ko aikin haji bai samu wannan falalar ba. Akwai riwaya daban tana cikin ita ma Sahih Muslim, hadisi 479. Abdullahi Abbas yake cewa kashafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sitarata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaye sitara, labule da yake tsakanin ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha da kuma masallacin sa da yake a ɗakin Nana Aisha ya rasu. Lokacin da yake jinya, idan aka kai shi ɗakin wannan matar za a canza girki, sai ya ce mazala, sai ya ce ina nake gobe? Sai a ce akan a ɗakin wanci. In ya je nan ma sai ya ce aina ana gari, ina nake gobe? Sai a ce kana ɗakin wanci. Matan sai suka yi meeting, sai suka gano cewa fa inda manzon Allah yake so a kai shi ya jinya shi ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha. Sai matan suka yi meeting suka ce ya Rasulullah, kaman dai kana so a kai ka ɗakin Nana Aisha ka yi jinya a can ko? Sai ce musu eh. Sai suka ɗauke shi kai shi ɗakin Nana Aisha a can yayi jinya a girkin da ranan ton ɗin kwananta ne, ba kwanan Nana Sauda ba, a ranan Allah madauki sarki ɗauki rayuwarsa. To manzo Allah a wannan ɗakin da yake zo ɗakin Nana Aisha ya buɗe labule da shi ne dama shamaki tsakanin ɗakin da masallaci. Wannasu sufufun khalfa Abi Bakrin. A lokacin mutane sun yi sahu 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 a baya sai na Abubakar Siddiq za a yi sallah. Faqala Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ayyuhan nas. Manzo Allah ya ce ya ku mutane, innahu lam yabqa min mubashshiratin nubuwa illa ru'ya salihah. Manzo Allah ya ce babu wani abu da yanzu ya rage daga abubuwa na bisharar annabta sai dai kawai nagartaccen mafarki, yaraha almuslimu aw tura lahu, wadda musulmi da kanshi Allah zai nuna masa wani abin alkhairi da zai same shi a rayuwa ko kuma wani ya gane masa. Wannan na daga cikin wani ɓangaren bisharori na annabta. Manzala ya ce ala, ku saurara, wa inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an aw sajidan. Yace Ubangiji na ya hane ni in karanta qur'ani a yayin ruku'u da kuma yayin sujjada, an hana ni karanta qur'ani. Famar ruku'u, ya ce to shi ruku'i abin da ake so ku yi shine fa'azzimu fihi rabb, ku girmama Ubangijinku, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subuhun quddusur rabbul malaikatu war ruh, ku girmama Allah. Wa amar sujudu, manzo Allah ya ce amma ita sujjada fajtahidu fi du'a'i, ku dage ku sa naci wajen roƙon Allah buƙatunku duniya da lahira. Faqamanun, manzo Allah ya ce ya dace ya cancanta an yustajaba lakum, ya dace ya an samu ku a wannan gurbin. Me yasa wannan? Kaga hujja ce da ke ƙaruna maka a ayyuka babu aikin da Allah maɗaukin sarki ya fi so sama da aikin jiki, a aikin jiki ba Allah aikin da Allah ya fi so sama da sallah. A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idza kana ahadukum yusalli fa inna ma yunaji rabbahu. Manzo Allah ya ce dan ɗayan ku yana sallah, ku sani yana ganawa sirri ne da ubangijinsa. Yake cewa wa rabbahu bainahu wa bainal qibla. A lokacin da yake sallah, ubangijin shi yana tsakaninsa da alƙiblarsa. Lokacin da yanzu ka sa alƙibla a gabanka za ka yi sallah, to ba garun alƙiblar ka ba ne a gabanka, Ubangijinka na tsakaninka da garun wannan alƙiblar. Da haka daga kai da kake tsaye sai Ubangijinka sai garun alƙibla. Da haka garun alƙibla ma bai shiga tsakaninka da Ubangiji idan kana sallah. Da haka daga kai sai Allah kuke ganawa, babu kowa a tsakaninku. Shi yasa manzo Allah ya koyar da mu yawaita sallah saboda cikakkiyar ganawa da bawa yake da Ubangiji. A wata riwaya manzo Allah yake cewa inna Allaha amarakum bis salati. Haƙiƙa lalle Allah madaukin sarki ya umarce ku da yin sallah, Fa idza sallaitum, mazala ya ce idan kuka tashi za ku yi sallah, fala taltafitu, kada ku dinga juya fuskokinku hagu da dama, kar ku yi wannan. Fa inna Allaha yansubu wajhahu liwajhihi liwajhi abdihi. Allah madaukin sarki yansabu wajhahu liwajhi abdihi. Allah yana kafa, yana hada fuskarsa da fuskar bawansa fi salati, a cikin sallarsa, malam yaltafit, matuƙar bawan nan bai juya ba. Kaga kusancin da da manzo Allah yake ta gaya ma daga kai sai Allah, daga kai sai Allah, a wannan ruwayar manzo Allah ya ma ita open, ya gaya maka cewa idan kana sallah fuskarka tana haɗe da fuskar Allah. Yaya fuskar Allah take ba mu sani ba. Yaya Allah yake haɗa fuskarsa da taka ba mu sani ba. In an haɗa me zaka ji? Ba zaka ji komai ba. Amma tunda kuma manzon Allah ya faɗa, dolen ka ka yarda. Kawai ka ce sami'na wa ata'na, saboda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Baya ta magana da son zuciyarsa, duk abin da ya faɗa wahayi Ubangiji ya masa. Laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Allah babu wani abin da ke kamanceceniya da shi, mai cikakken ji ne, mai cikakken gani ne. Tunda ku annabinsa ya faɗa, to da ka dole ka yadda. Ya Allah yana saman bakwai zai haɗa fuskarsa da fuskata? Allahn guda nawa ne? Ni a Najeriya mu miliyan 200 da nawa, a China biliyan nawa, a India miliyan nawa, a ina kuma duk ana sallah a lokaci guda, a har ma mutum dubu nawa ne suke sallah? Eh, Allah ya faɗa. In ka fara tunanin wannan, kana so ka kwatanta Allah da bawa ne, shi yasa zaka sha wahala. Lokacin da ka yadda Allah Allah ne, Allah ba bawa ba ne, kowa bawan Allah ne, to ka huta, kana magana akan ubangijin bayi ne. Da haka in ya faɗa sai ka ce ƙwarai da gaske na yadda ya Allah. Akwai ruwa daga cikin Jami'ar Tirmizi. In gukula yanzu wannan ruwayoyin da muke karantawa duka muna karanto su ne dan su nuna maka cewa yin sallar qiyamul layl tana sama maka soyayyar Allah. Wannan soyayyar da kai kake ganin wani abu ne kaman baka damu da shi ba, bai kai sai ka matsa ka samu ba soyayyar Allah. Kana ganin amin ya sai na nemi soyayyar Allah, kana ganin ba wani abu ne mai daraja ba ka samu soyayyar Allah. Barka ji wani abun mamaki. Akwai jami'i Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Mu'az ibn Jabal, hadisi na 3235, yake cewa ihtubisa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata gadatin. Yace wata rana garin Allah ya waye, asbahi tayi kenan, alfijir ya keto, sai muka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai fito sallah ba. Manzo Allah bai saba makara ba, sai muka ga manzo Allah ranan ya makara. An salati subhi, manzo Allah bai fito mi sallah asbahi ba, hatta kidna natara'a aina shamsi. Yace har sai da aka ma kai matakin da wasu munafita suna leko gabar ko dai rana ta fito ne, kidan gari ya waye. Fa kharaja sari'an, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai fito yana sauri da gaggawa. Fa thuwiba bis salati, sai manzo Allah ya sa aka tare kama sallah. Wa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa tajawwaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga bai mana sallah, amma takaitacciya ba doguwa ba. Eh, sallah haka matsakaiciya gajeriya. Fi salatihi, manzo Allah sai gaje ya dan gajarta a cikin sallan nan tashi. Falamma sallama da abi sautihi, da manzo Allah ya sallama sai ya daga murya ya shele ya ce alama safikum kama kuntum. Manzo Allah ya ce kowa ya dakata a inda ya salla a sahun sannan kamar yadda yake, kar kowa ya motsa, kar kowa ya tashi. Man fatala ilaina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan shelar yana kallon alƙibla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shelar sai ya juyo mana fuskar sa gaba ɗaya. Su maƙala sai ya ce ama inni sawhaddithukum ma habasani ankum algadata. Manzo Allah ya ce zan gaya muku, zan labarta muku abin da ya dakatar da ni ban fito sallah da wuri ba ko kamar na makara. Anni qumtu min al-layli, manzo Allah ya ce na tashi ne da daddare na yi sallar dare. Da na tashi zan yi sallar dare, fatawadda'atu, na yi alwalata, wa sallaitu, na yi sallar qiyamul layli. Ku ji wannan maganar. Annabi ne yake ba mu labarin cewa ya tashi zai yi sallar qiyamul layli, sallar dare. Yayi alwalarsa, ya sallaci adadin abin da Allah ya bashi dama na qiyamul layli ya sallata. Ma kuddira li, ya ce gurgurdan abin da Allah madauki sarki ya kaddara mu. Fa na'astu, ya ce ina yin wannan ina gama wannan sallar ta qiyamul layli, kawai sai gingedi ya ɗauke ni. Dan gingedi hakan nan, ina gingedi gingedi. Fi salati, Yace a cikin wannan sallatawa sai na ji na dan gengedi haka, fastasqaltu, ya ce daga wannan gengedin kawai da na idar na ga baccin ya dame ni, sai na dan kishingida. Kishingida na yake da wuya sai baccin ya mun nauyi. Fa idza ana bi rabbi tabaraka wa ta'ala fi ahsani suratin, ya ce sai gani ga Allah na, gani ga Ubangiji a wannan mafarkin. Yace ban taba ganin sura mai kyau ba irin surar Allah. Shi yasa aqidar Ahlus sunna, kamar yadda alqadi ya faɗa cikin littafin Ashifa, shine manzon Allah ya ga Allah da idan zuciyarsa ba da idan kansa ba. Manzon Allah ya ga Allah amma da zuciyarsa. Da haka ya ce na gan shi a sura mafi kyau, ban taba ganin abu mai kyau irinsa ba. Shi yasa manzon Allah ya ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau. Faqala ya Muhammad, Allah sai ya ce masa ya Muhammad. Qultu, sai ya ce labbaika rabbi, ya ce jinjinawa da ansawa gare ka ya Ubangiji na. Qala, Allah sai ya ce wa manzo Allah fima yaktasimul mala'ul a'la, wai akan menene mala'ikun sama ta ƙololuwa suke ja'in jani? Kan menene mala'ikun sama ta ƙololuwa suke ja'in ja? Qultu la adri rabbi, mazala sai ce ya Allah na ban sani ba. Qala ha thalasan, Allah ya tambaye ina ce masa ban sani ba har sau uku. Qala, mazala ya ce fara'aitu wa za kaffahu baina katifi, ya ce sai Ubangiji ya ɗauko hannunsa, hannu irin nashi wanda ba mu san ya yake ba, sai ya daura tsakanin kafaduna guda biyu, tsakanin kafadata da kafadata nan tsakiyar kirjina. Yace ta wajattu bar da anamilihi, ya ce har sai da na ji sanyin yatsun Allah yadda suke ba mu sani ba, tunda manzo Allah bai faɗa mana ba, Allah bai faɗa mana ba. Baina tariyayya, manzo Allah ya ce sai da na ji sanyin yatsun Allah tsakanin kirjina, tsakanin nono na guda biyu, ƙirjin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hagu da dama, ya ce sai da na ji sanyin yatsun Allah. Fadjalla li kullu shay'in, ya ce sai Ubangiji ya yaye min, ya saukar min da sanin kowane abu. Wa araftu al-kafarat, ya ce na wa araftu, ya ce kuma na san duk abin da Ubangiji ya so a lokacin na san su, dukkan komai Allah da ya so na sani gaba ɗaya a take na sani, komai an samu shi a cikin zuciyata. Faqala ya Muhammad, Allah sai ya ce ya Muhammad, qultu labbaika rabbi, nace jinjinawa da ansawa gare ka ya Ubangiji na. Qala, manzala sai ce fi ma yaktasimul mala'ul a'la, wai kan menene mala'ikun sama ta ƙololuwa ne suke ja in ja, suke kusuma, wani na cewa kaza, wani na cewa kaza. Qultu fil kaffarati, sai nace ya Allah, mala'iku suna ja in ja ne akan wasu ayyuka bayanka da ke ban ƙasa za su aikata, Allah ka share musu zunubansu. Kan wannan suke tattaunawa. Wani mala'ikan ya ce a kaza ne, wancan mala'ika ce a ba wannan ba ne, wannan ne. Kai suke ta kusuma akan kaza za su yi, Allah ya kankare musu zunubi. Qala ma hunna, Allah sai ya ce to ya Muhammad, menene abubuwan da bayi za su aikata a ban ƙasa in share musu zunubansu gaba ɗaya? Qultu, manzala ya ce sai na ce mashil aqdami ilal jama'ati, Allah mutum ya baro gidansa ya tattaki ya taho masallaci sallar jam'i na daga cikin abin da kake yashe wa bayi zunubansu da shi. Wal julusu fil masjidi ba'da salawati, bawa idan yayi sallar magariba ya zauna a masallaci ana karatun shama'il da shi, sai an yi isha ya tafi gida, shi ma za a yashe mai zunubansa. Ai mun kwashi malam, wanda ya fita ruwansa. To me namu a ciki? Matsalar su ce. Mu dai mun zauna muna kwasan garabasa. Bi iznillah duk zaman mun nan muna tashi ban mu da zunubi. Allah mun gode maka. Sai yake cewa wa isbaghul wudu'i fil makruhat, da kuma cuɗanya alwala, kyautata alwala a yi ta mai kyau a lokacin da ɗan adam baya so. Kamar yanzu da ake sanyin nan ka tashi sallah asbahi, kuma dama Allah ya sa akwai matsalar da babu mata a gida, ruwan gidanku ruwan randa ne. Baba? Baba, dara za ta ci gida kaɗan yi shiru. Dara za ta ci gida kaɗan yi shiru. Dara za ta ci gida. Dara za ta ci gida na ce. Eh, kaɗan yi shiru kai ɗin. Dan kar mu ci za mu yi auren dole ran Asabar mai zuwa.
To kaga manzala sai ce wannan ruwan sanyin da ka ɗiba kana alwala kana jin sanyi amma kana kyautatawa kana cuɗawa baka so kai furfur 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 wani waje lam'a lam'a, wannan cuccuɗawan da kake zunuban hannunka gaba ɗaya kake zubarwa. Manzala ya ce a lokacin da ka wanke hannunka gaba ɗaya zunubanka sun fita, ko dai a ɗigon ƙarshe na ruwan ƙarshe ya fita da gaba ɗaya zunubanka. Manzala ya ce haka kurkuren baki, haka wanke fuska. Da haka bawa zai wayi gari idan ya gama alwala ya zama empty zunubi, bai da zunubi ko ɗaya cikin taimakon Allah. Manzo Allah ya ce sannan ƙala, sai Allah ya ce summa fima. Allah sai ya ce ya Muhammad, to kuma sai meye bayi za su yi in ƙara kankare musu zunubansu? Ƙala qultu, manzo Allah ya ce sai na ce id'amu da'ami, bayi su dinga girka abinci suna ba bayan Allah suna loda. Yanzu kamar zaman mun nan wani sai ya girko mana abinci malam. A nan muke faɗa ba shi wuri ba. A girka abinci wani ya ce in mun tashi a shama'il kar kowa ya tafi gida. Na ce har ni, a ce har ni. Sai in ce to kalas. Eh, ka karatu yayi amfani. Ka girka abinci wallahi kar ka ɗauki wannan abin da wasa. Manzala ya ce mala'iku suna tattauna, daga cikin abin da mala'iku suka zaɓa kuma yana ciki shine ka dafo abinci ka zuba wa bayin Allah su ci, kowa ya gyatsa ya ce alhamdulillahi, zinubanka Allah ya raba ka da su. Da zo ni bawan Allah a karatun muwadda ya girko mana waina, kuma masha Allah miyan nan ta ba da ma'ana ƙwarai da gaske. Gaskiya na faɗa? Yawwa. Akwai wanda dama ka sa akwai yunwa a jikinsu, sun fi mu gane daɗin abinci. Wallahi ka mana abinci malam muka bashi mamaki mu ma. Eh, daka ciyar da bayin Allah abinci yana kankare maka zunubai. Idan ka dafo abinci kashe 20,000 30,000 cikin taimakon Allah, idan bayan Allah suka zauna suka ci suka ƙoshi suka ma addu'a, shikenan sai ga Allah madaukin sarki ya biya ma buƙata. Bayan Allah nan suka ci abinci suka watse, zunubanka mai yiwa a cikin zunuban nan ko wannan zunuban da su Allah zai babbaka ka a wuta, Allah sai ya taimaka maka ciyar da bayan Allah shinkafa da coleslaw da miya da nama na 30,000, wallahi sai Allah ya ce na yanta ka daga wuta zuwa aljanna. Idan an gama shama'il ina da shawara. Insha Allah baba, kun yadda in shawara ta? To na gode Allah. In Allah dan mun gama shama'il ina so zan yi aiki da hadisin nan. In wani kuma ya yadda ya sa hannu to ba laifi, ba zan hana shi ba. Waye ce Allahu akbar? Baba kai ma ka yadda yi aiki da hadisin nan? Insha Allah za mu yi aiki da hadisin nan mun gama shama'il insha Allah. Ta kika tuna mun koda na manta. Kafin a sa littafin gaba za mu yi girki a nan, amma iya mu ya mu. Allah ya sa mu dace. Eh fa, to kaga ciyar da bayin Allah abinci ba ƙaramin falla yake, shi na kankare zunubai. Sannan walinul kalami, kawai ka gaya mutum magana tattausa da babu hantara, babu kyara, babu cin mutunci, babu hantara a ciki, shi ma yana kankare ma zunubai. Kaga mutum ka ce mishi ina wuni lafiya, ina gajiya, ba a sake fuska a sake, kana fara'a, kana walwala, kana masa magana mai daɗi. To wannan magana mai daɗi da kake gaya mutum ya ji daɗi a zuciyar shi, ka gaya mishi magana mai daɗi, ita ma tana kankare maka zunubi. Linul kalam, kawai kada ka kyari mutum, kawai gaya mishi magana ta tausa, magana mai daɗi, cikin taimakon Allah, Allah sai ya fi ma zunubinka na shekara 10. Me kamanta in Allah ya so ya ce duk littafin agoge zunubin, wane ya gaya wane magana mai daɗi, ya ce Allah ya barik, Allah ya ma albarka, Allah ya biya buƙata, ai za mu tafi jaraba, ka ce kai Allah ya ba da sa'a. Kaga wannan abin zai ji daɗi, ya ce amin amin amin. Wannan daɗin mai yiwa shine kafarar zunubanka da su Allah zai kona ka. Mutum zai fita kasuwa ya ce to za mu fita nema, a ce to Allah ya ba da sa'a, Allah ya buɗa, kamar addu'a ya ji daɗi ya wuce. Mai yiwa wannan ne dalilin da Allah zai kankare ma dukkan zunubanka. Da kada ka rena kuma kada ka ji kunya. A babin neman lada ba a jin kunya. Ɗanka ne, yi masa addu'a. Babanka ne, yi masa addu'a. Maƙwabcinku ne, yi masa addu'a. Ɗan uwanka ne, ƙaninka, yayanka, abokinka, kowa kamar addu'a.
Ina zaka je wani? Wallahi zan tafi kaza kaza. To Allah ya ba da sa, Allah ya tsare, Allah ya barik, Allah ya sa albarka, kaza kaza kaza. Da daɗi zai ji daɗi. Wannan magana kai ka fi shi riba. Shi idan Allah ya karɓa ya bashi abin duniya, kai kuma Allah zai baka abin lahira ne. Da abin duniya da abin lahira wanne yafi? Ma indakum wa ma indallahi baq. Na Allah ne zai wanzu. Allah ka datar da mu. Manzo Allah yake cewa was-salatu bil-laili wan-nasu niyam. Na da gaske abin da yake shine mahallin shahid namu. Abin da yake kankare zunuban bawa shine ka tashi ka dinga sallah da daddare bayan Allah lokacin suna munshari suna bacci. Kana sallama Allah zai kankare ma duk zunubanka. Qala sal, atake sai Allah ya ce ya Muhammad ka roki duk abin da kake so. Qulillahumma. Kafin manzon Allah ya fara roƙon abin da zai roƙa, sai Allah ya gaya masa abin da zai roƙan. Sai Allah ya ce qul, ce ne ya Muhammad, Allahumma inni as'aluka fi'ilal khairati. Allah ina roƙonka ka datar da ni aikata ayyukan alkhairai. Wa tarkal munkarati. Allah ka datar da ni barin munanan ayyukan da baka so. Wa hubbal masakin. Allah ka datar da ni sam talakawa. Wa an taghfira li, Allah ka gafarta min zunubaina. Wa tarhamni, Allah ka ji kaina. Fa idza aradta fitnata qaumin, Allah idan ka nufaci fitinar wasu tawagan mutane, fatawaffani ghayra maftun. Allah ka ɗauki rayuwata ba sai na fada cikin wannan fitinar ba. As'aluka hubbaka, Allah ina roƙonka ka so ni. Yanzu wannan addu'ar yake koya manzon Allah? Daga ciki me aka ce annabi ya roƙa? Allah ya so shi. To kai kuma ka samu abin a bultsa kiyamul laili. Annabi har Allah ne ya koyar da shi ya roƙi Allah, Allah ya so shi. Kai sai aka ce kai qiyamul laili ka samu soyayyar Allah. Ba baka satan ansar ba? Tun yaushe? Password ɗin da kake ta nema kullum, duk password ɗin annabi ya baka. Kawai yanzu kai ka rage, kai ya rage kawai ka daddanna ka samu mashiga. Amma annabi duk wasu passwords annabi ya baka. La ilaha illallah. Allah mun gode maka. Wa hubba man yuhibbuka. Allah ka sa mun san me san ka ma. Yanzu Allah ne ya ga manzo Allah ka ce ka sa mun san wadda Allah yake son shi kenan, duk wadda Allah yake so manzo Allah ya ji yana son sa. Shi yasa manzo Allah yake cewa idan Allah ya so bawa sai ya kira Jibrilu. Sai ya ce Jibrilu ka shaida ina son wani, kai ma ka so shi. Sai mala'ika Jibrilu ya soka. In ya soka sai ya sako sama ta bakwai yayi shela bayan Allah sama ta bakwai mala'iku. Allah ya ce a gaya muku yana son wani, yana son Adamu Ɗayyabu na Gomari. Ha? Ah. Okay, Abba. Abba yana kan shi. Bari na gama na. Da haka sai mala'ika Jibril ya so ya shela a soka sama ta bakwai, sama ta shida, haka zai dinga bi sammai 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 na ta shelantawa. Duk mala'iku sai su fara sanka. Idan suka fara sanka, Allah sai saukar da sanka a ban ƙasa. Kawai sai kaga duk mutanen kirki suna sanka. Duk wanda kaga baya sanka to ka kula ba mutumin kirki ba ne. Duk na Allah zaka suna sanka. Wa hubba amalin yuqarribu ni ila hubbika. Ya Allah, a wata riwaya, riwaya Tirmidhi, wa hubba amalin yuqarribu ila hubbika. Allah kuma ka sa mun san aikin da zai kusantar da ni zuwa ga samun soyayyarka. Wannan addu'a ce ake koyawa manzon Allah. Ka kula, shi manzon Allah ya ce a qiyamul laili kana samun kusantar Allah. Da haka ba ma addu'ar qiyamul laili kada kai ka samu kusantar Allah. Qiyamul laili ka samu soyayyar Allah. Duk abin da kake nema da aka ce manzon Allah ya roƙa a wannan addu'ar kai gaba ɗaya an baka a qiyamul laili. Qala Rasulullahi, annabi sai ya ce innaha haqqun. Manzon Allah sai ya ce kun ga wannan labarin na baku na farkin nan nawa, wallahi gaskiya ne. Fadrusuha. Manzo Allah ya ce ku haddace ta, ku karanta ta, ku kiyaye ta, thumma ta'allimuha, sannan ku karantar da ƴan bayan ku su ma su sani, su dinga roƙon Allah wannan abin da na roƙi aka koya mu roƙi Allah da shi. Kuma yanzu na koya muku, kuma sai ku koya matanku, matanku su koya yaranku, yaranku su koya kannansu, haka kowa ya dinga yi. Wannan duk abin da kake nema duniya da lahira a cikin addu'an nan ka samu. Akwai riwaya da ke cikin Jami'ar Tirmidhi, hadisi na 3549, yana cikin Sahih Jami'i Saghir ma na Albani ya inganta ta, hadisi na 479.
Abi Muhammad al-Bahili yake cewa manzo Allah ya ce mana alaikum bi qiyamul layl. Manzo Allah ya ce ku lazimci qiyamul layl fa innahu da'abu salihin qablakum. Saboda ɗabi'an mutanen kirki da suka zo gabaninku ne. Wa huwa qurbatu ila rabbikum. Kuma aiki ne da ke kusantar da bawa zuwa ga ubangijinsa. Wa mukaffiratul lisayyi'ati. Kun sake ji? Qiyamul na kankare zunubin bawa. Wa munjatul ithm. Kuma sannan wa manhatun lil ism, kuma yana kankare zunubin bawa. Za waye gari littafin zunubin ka kakkaf Allah ya share ya zamanto empty, sai a zo a ciki kuma da lada. Kamar yadda na faɗa, a duk ayyuka da bawa zai yi babu aiki mafi alkhairi sama da sallah. In a babin ayyuka da Allah yake so ne. Kuma qiyamul layl na ciki. Akwai riwayar da ke cikin Ibn Majah hadisin 277 a Kitabut Tahara. Sai Imam Ahmad ya rawaito ta a cikin Musnad hadisi na 21873. Albani ya inganta ta a cikin Sahih Jami hadisi na 952. Abdullahi dan Amru yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana istaqimu wa lan tuhsu. Manzo Allah ya ce ku tsaya kyam kada ku karkata. Wa'lamu, ku sani, anna min afdali a'malikumus salata. Manzo Allah ya ce na daga cikin ayyukanku mafi daraja a wajen Allah shine sallah. Wala yuhafizu alal wudu'i illa mu'min. Manzo Allah ya ce babu wanda zai na ƙoƙarin kullum yana da alwala, zama da alwala daga takari ya sake kamar sayyidina Bilal. Manzo Allah ya ce sai wanda ya zanto mu'mini kyam a cikin imani. In kullum kana riƙe alwala takare ka sake ta sake ka sake, to annabi ya baka shida ka cika mumini. Akwai riwayar Muslim hadisi 756 daga Jabir yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an tambayi manzon Allah cewa ya manzon Allah wai ayyus salati afdal, ya manzon Allah cikin salloli wani tsarin sallah ya fi falala a wajen Allah? Manzon Allah sai ya ce dulul qunuti. Manzon Allah ya ce shine kai dogon karatu zaka yi qiyamul laili. A cikin qiyamul laili to dogon karatu kuma ya fi kowace sallah kuma falala. Idan kana so a wajen Allah darajarka matsayinka ya ƙaru, ka kama sallar dare malam. Ai ko a duniya kana aikin wani kana yin promotion ai. Ko? Ana yin promotion daga level 9 zuwa 10, daga 10 zuwa 11, har a ji magariyar tikewa level 15. Shine last ba? 17 ne ko? Okay, 17 to. Har a ji magariyar tikewa sai da tilmuntaha. To haka a wajen Allah ma akwai abin da za ka yi kake samun promotion. Akwai riwayar Muslim hadisi 489 daga Rabi'atu bin Ka'ab al-Aslami yake cewa kuntu abitu ma'a Rasulillah, ya ce na kasance ina kwana tare da manzon Allah, fataituhu bi wudu'ihi, da muka kwana da annabi Allah muka tashi da safe sai na ka masa gwangwani ko kokon da zai alwala da shi, wa hajatihi, da duk abin da san manzon Allah zai buƙata, asuwakinsa, sandarsa, ruwan alwala, komai manzon Allah ya gana hada mai cip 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 inda zai zauna. Kai manzon Allah sai kalli wannan bawan shi Rabi'atu, fa qala manzon Allah sai ce sal, ya ce ba Allah roki abin da kake so. Qultu, Rabi'atu sai ya ce as'aluka murafaqataka fil jannati, ya ce ya manzon Allah burina ina son makwabtakarka a gidan aljanna, ya zama ga gidana ga gidanka. Wal jari zul qurba, makwabci na kusa da kusa, katanga ne kawai ta raba. Qala manzala sai ce awa ghaira zalika, ba wata buƙata sai wannan? Sai na ce mata ya manzo ya sai ce qultu huwa, nace ya manzala ita ce dai buƙatar tawa, ita ce dai. Qala manzala sai ce fa inni ala nafsika bi kathrati sujud, taimaka min da kanka wajen yawaita yin sujjada. A wace ibada ake yin sujjada da yawa? In kana son maƙwabtaka da manzon Allah, ga gidan manzon Allah ga gidanka, kama nafila bawan Allah, musamman sallar dare. Akwai wata riwaya da bai ma tana Muslim, hadisi 488. Maidan bin Abi Talha al-Ya'muri yake cewa laqitu Thawbana maula Rasulullah, ya ce na da Thawban entaccen bawan annabi ne. Fa qultu, sai na ce wa Thawban akhbirni bi amalin a'maluhu yudkhiluni aljanna, yudkhiluni Allahu bihi aljannata, ya ce ka gaya min ayyuka da zan yi. Shi wannan mai abin nan Ma'adan bin Abi Talha yake tambayan Sauban baran bawan annabi cewa ka gaya min aikin da zan yi wanda da wannan aikin Allah zai saka ni gidan aljanna. Qala qultu, sai na ce bi ahabbil a'mali ila, kai ba ma aikin da zai shiga, aiki da Allah ya fi so wanda zai shiga da ni aljanna. Fasakata, Sauban sai ya shiru. Thumma sa'altuhu, sai na ƙara mai wannan tambayar, fa sakata, sai ya shiru. Thumma sa'altuhu ath-thalitha, karo na uku da na tambaye shi cewa ka gaya min aiki mafi ƙololuwar daraja wanda zan dinga yi Allah zai kusa shigar da ni aljanna. Fa qala sa'altu an dhalika Rasulullah. Sauban sai ce irin wannan tambayar da kamun nima na tambayi manzon Allah. Manzo Allah sai ce min alayka bi kathrati sujudi lillahi, ka dage ka yawaita yin kai ka dage ka yawaita wa Allah sujjada, ka dage ka yawaita yin sujjada wa Allah. Fa innaka la tasjudu lillahi sajdatan, ya ce ba za ka taɓa wa Allah sujjada ƙwaya ɗaya barak illa rafa'aka Allahu biha daraja, face Allah ya ma promotion. Daraja ka a wajen Allah idan da kana daraja ta 99 yanzu ka kai ta 100. Wa haɗa anka biha khati'atan, Allah kuma zai kankare maka zunubanka da wannan sujjada ƙwaya ɗayar. Qala Ma'adan, Ma'adan yake cewa thumma laqitu Abad Darda'i, ya ce ina tafiya kawai sai muka da Abu Darda, fasaltuhu, sai nace wai wani aiki ne mafi kolo daraja mafi lawar da zan yi Allah zai shiga da ni aljanna da shi? Sai ya ƙara gaya min irin abin da Sauban ya faɗa min. Ya tabbata kenan daga bakin waye wannan maganar ta zo? Annabi. Qiyamul laili ita ce darajarka. Idan kana so ka yi daraja, ka yi ƙima, ka yi martaba a wajen Allah, ka kama ƙiyamun laili. Eh, wannan annabi ne baka wannan bayanin. Yana ƙara maka daraja da martaba da ƙima a wajen Allah. Imam al-Hakim an-Naisaburi a cikin al-Mustadrak ya rawaito hadisi a juz'in 4 shafi na 360, At-Tabarani a cikin al-Awsat juz'in 4 shafi na 306, Albani inganta ta a cikin silsilar sahiha hadisi na 1903. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku sani anna sharafal mu'min. Manzala ya ce i'lam, ka sani anna sharafal mu'min, cewa darajar mumini da ɗaukakarsa da matsayinsa a wajen Allah, manzala ya ce qiyamuhu bil layl, shine dinga tashi da dare na sallah, shine darajar ka wajen Allah. Manzala yake cewa wa izzuhu istighna'uhu anin nas. Idan yana so a wajen mutane kuma yayi daraja, to ya kame kansa da abin hannun mutane. Izhar fi dunya yuhibbuka Allah, wazhar fi ma inda nas yuhibbuka nas. Duk lokacin da kake zuwa kawo mutane karamin murya, in sun ga dama su baka, in sun ga dama su hana ka, kana zubar da darajar ka ne. Duk mutumin da ka zo so ɗaya ka roƙe shi ya baka a mutunce, ya ce ma nagode nagode, Allah ya saka, ai wannan sadaka na baka, ai ni ma na samu lada. In ka sake zuwa zai fito, in ya fito yana fara'a sai ya koma yaƙi. Ko ya fito an yi sallama da shi ya ɗauka mutumin kirki ne, a shi kai ne maroƙi. Yana fitowa yana fara'a, kai ya ga sai ya fara yaƙi, saboda ya ganka ka gan shi ba daman ya koma gida. Eh, za a zo a wayi gari ka sa shi ya ma ƙaryar dole. Wallahi dama mata tare na ce maka tana asibiti, za mata CS, wallahi an yi CS din yanzu amma an ce jini ake buƙata. Ka gannin nan wallahi kaga saboda jinyar matan nan bana iya zuwa sana'ata, wallahi kuma duk duniya ba wanda ya wuce ka wallahi. Kaga kai halin ka dama yayi kama da na sahabbai, in an zo wajen ka baka wa yusu ala anfusihim walau kana bihim kasasa. Suna fifita bukatan wasu mutane ko da su suna da damuwa. Kaga irin halin ka irin halin mutanen anguwa ma kullum faɗa suke, labarin baya zuwa kunnen ka ne, kai kaji munafiki. Ta ina mutanen anguwa suke faɗa? Ba wanda ya ji sai kai ji kai kadai. Eh fa ka gani? To kaga in yanzu yana da shi ya ce ma to yau din kuma gashi kuma an zo yau din fa akwai damuwa, ni ma ina da matsaloli kuma ba ƙarshe ma dai ban ma da kuɗi. Ka san wata ya nisa kuma ka san mu yan albashi ne, kuma yana da kuɗi ya fi 100,000. Ya zuwa ya sa shi ƙarya dole. Kai dan ya ce ma yana da shi ya ce ba zai baka ba, sai kuma gefe kana zagi shi. Duk wannan gwaɗe-gwaɗen ka gama gwaɗa shi ba zai iya ce maka bayi da shi ba, sai ka koya masa ƙarya. Allah ka rufa mana asiri. Akwai riwaya da ke cikin Muslim Ahmad, hadisi na 22398. Albani ya inganta da cikin Sahih Jami' Saghir, hadisi na 2123. Abi Malik al-Ash'ari yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jannati ghurafan. Annabi ya ce a gidan aljanna Akwai wani gidan bene. Ghuraf shine gida mai hawan sama. Akwai bene. Zahiruha yura zahiruha min batinuha. Manzo Allah ya ce daga wajenta ana ganin cikinta, wa batinuha min zahiriha, a daga cikinta ana ganin wajenta. A wata riwaya kamar da Samarkandi ya kawo cikin Tanbihul Ghafilin, ya ce gidan aljanna da glass za a gina shi, min qawarir. Hadha sarhu mumarrad min qawarir. To a aljanna ba wai kawai fulon ba ne na glass, duk gidanka gaba ɗaya glass ne. Samarkandi yake cewa an ka haɗa riwaya za ka gane cewa block ɗin da za a yi na gwalagwalai da diamond da azurfa, simintin kuma abin nan turaren misik ne, yashin da za a haɗa zabarjad ne. Idan aka haɗa shi ne yake ba in aka gama ginin gaba ɗaya, Allah sai transform ɗin shi sai ya koma glass. Gidan aljanna. Allah kai mu lafiya kan malam. In muka je can akwai ayyuka. Allah dai kai mu lafiya kawai malam. Da abin da za mu yi din sai mun ji can ne ai za mu gane. Amma yanzu a nan duk wani lissafi da zaka yi, ai zaka na lissafi na jiya zai na gobe, na gobe zai na jibi. Sai ka je ne kawai zaka gane kullu yaumin Allah huwa fi sha'ani kawai. A kanka kawai zaka gane cewa yanzu ka bar duniya. Annabi yake cewa kayan jikinka kadai, ba wani maganan kai wanka ka canza kaya. Kayan jikinka a rana canza kala su 70 ne. Ba maganan ka ce bari shiga ban daki shaya an kunna in yi wanka. Wanka a gidan aljanna wahala ne yayi. Ba bayan gari, ba wanka, ba fitsari, da tin me zaka yi? An gaya wa duniya kake? Babu datti, ba fitsari, ba komai. In ka ci ka ci kai kiya ka koshi. Daga kana da buƙatar cikin kai dan sauka dan ga wani danderu an kawo, ga wani ni me ne faru ina magana yau? Eh, ga wani farfesu an zuba a gefe. Eh, kana so dan sauka dan, wallahi malam, kawai daga kayi gyatsa kawai zai za a samu drop down. Kawai daga ka dan yi gumi, gumin na haƙanshin almiski yake, kawai zai tsatsafo tsaf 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 a fuskar ka. Isin sanyin gidan aljanna kafin ka ce mai ya busar da shi, kawai zaka ji duk kayan cikin ka abin da ka ci ya sauka, kuma sai ka fara sabon lodi. Dan aljanna ba maganan wai kana ci ka gaci, haƙori na yana ciwo, a bani tsinke, ya fara ciwo, zan tafi Damboa Road. Me zaka Damboa Road? Na asibitin haƙori? Eh, me zaka je kai a wajen? Babu ai, a aljanna kake ai. Allah ya sa muna ganewa. Da haka Allah maɗaukin sarki sa manzo Allah yake cewa gidan aljanna nawa daga waje ana kallon ciki, da gaske ana kallon waje. Manzo Allah yake cewa adda Allahu liman aqama ta'ama. Wannan gidan Allah ya tanar da shi ne ga dukkan mutumin da yake girka abinci ba bayan Allah su cinye. Yasa kuka da zama na magana tuwon nan ai. To shikenan. Wa afsha salama, sannan yake yada salama, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Akwai da anguwa an masa shi da an yi zuciya sai yayi sallama. Wayo ya fika aljanna yake nema. Sannan wa salla bil laili wan nasu niyamun, kuma yake sallah da daddare mutane suna bacci. Wannan gidan nashi ne. Kafin ka samu wannan sai ka cika wannan qualities din. Na fari, ka ciyar da abinci, ka yada sallama, ka yi sallah da daddare mutane na bacci. Wannan abu guda kawai za ka yi ka samu wannan gidan. Allah ka ba mu. Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi a cikin Jami'a, hadisi na 2485, da Ibn Majah hadisi na 1334, Albani inganta cikin Silsilar Sahiha hadisi 569. Abdullah ibn Salam yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuhan nas. Manzo Allah ya ce ya ku mutane, afshu salama bainakum. Manzo Allah ya ce ku yada sallama tsakankaninku. Wa atimu ta'ama, ku ciyar da bayin Allah abinci. Wasilul arhama, ku yada zumunci da ke tsakaninku. Wasallu bil laili wan nasi niyamun. Ku yi sallah da dare har mutane suna bacci, tadkhulu jannata bi salamin. Za ku shiga aljannar Allah kuna da aminci. Akwai riwayar Abi Dawud, hadisi 2536 daga Abdullahi dan Mas'udu yake cewa manzon Allah ya ce ajaba rabbuna min rajulaini, Allah ya yi mamakin wasu mutane guda biyu. Allah yana mamakin wasu mutane guda biyu. Na farko shine mutumin da yana da shimfiɗarsa katifa ce iya katifa, bargonsa ɗumi ne iya ɗumi, ga matarsa nan mafi soyuwan mutane a wajensa, duk duniya ba wanda yake so irin wannan matar. Manzo Allah ya ce amma haka ya tashi ya bar matar a gado, Ya bar shimfiɗa mai laushi, ya bar bargon nan mai ɗumi, ya zo ya koma gefe shimfiɗa sallaya ya kama sallah. Allah sai ce iya mala'ika, Allah zai ce ya mala'ikuna unzuru ila abdi, ku kalli bawana, ya bar shimfiɗarsa, ya bar bargonsa, ya bar matarsa da ya fi ƙauna, ya zo ya kama sallah dan ni yake yi, yana kwaɗayin kayan alatu da ke wajena, yana jin tsoron azaba da ke wajena. Kai bayina ku ga bawan nan baya ba ku mamaki? Allah yana mamakin wannan bawan. La ilaha illallah. Duk mutumin da ya bar iyalinsa ya tashi yana sallah, wannan ita ce darajar da yake samu. Idan kana so Allah maɗaukin sarki, kana da buƙatu, ka kama sallar dare. Shawara zan baka shine Allah ya biya ma buƙata kuma kar ka daina. Akwai wani bawan Allah da ya zo yi min sallama da daɗewa. Wani bawan Allah ya zo yi min sallama da daɗewa. Ya ce ma akramakallah, wato matsala ce ta same ni, asara nake ta yi a rayuwata. Yana ɗan abin hannu haka. Ya ce a ɓangaren kaza gawayi na yi asaran 90,000, na sha jarin 200,000, an kawo min 110,000, nawa ya rage? Asarar 90,000. A bakin mai na asarar dubu kaza. Ya ce asara ce kawai take ta samu na. Sai na ce masa kana so Allah ya raba ka da asarar nan? Ya ce ƙwarai. Na ce masa ka kama ƙiyamun laili. Sallar dare? Na ce masa eh, kar ka rena ta, ka je ka kama yi. To insha Allah ta'ala za a je a kama yi. Na ce a ta yi, kar a daina. Cikin taimakon Allah bai wuce wata ɗaya ba, ya ce min bai taɓa ganin buɗe a rayuwarsa irin yanzu ba. Ya ce duk abin da ya asara sai da Allah ya mayar masa. Ka san sirrin ne? Ga hadisin yana Muslim, hadisi 757. Jabir yake cewa manzo Allah yake cewa inna fil layli sa'atan. Manzo Allah ya ce lalle a cikin dare akwai wani ɗan lokaci takaitacce, la yuwafiquha rajulun muslimun, ba za a taɓa samun mutum musulmi ba ya dace da wannan lokacin, ya yas'alullaha khairan min amri dunya wal akhirah, yana roƙon Allah alkhairin duniya ko alkhairin lahira, illa adahu iyahu. Manzo Allah ya ce wallahi face sai Allah ya bashi abin da ya roƙa na duniya ko lahira. Manzo Allah ya ce wa zalika kullu lailatin. Kada ka yi tsammanin wai sai daren 15 ga waye, sai daren kaza, ƙarya ne. Manzo Allah ya ce kowane dare ne. Kar a hana ka daren Sha'aban 15 ga wata hana ka bacci. Yau ma ka roƙi Allah. Idan matsala ta dame ka, ka tashi da daddare, ka sa goshinka a ƙasa, ka fashe wa Allah da kuka. Ƙato ma kamar kuka ballantana Allah? Eh mana, ka fashe wa Allah da kuka, ka dinga yi kana shiɗewa. Manzo Allah ya ce idan za ku roƙi Allah, ku roƙe shi da babban masaki. Ka girmama al'amarin, ka ce ya Allah, Allah, ka ga halin da nake ciki, ya Allah, ya Ubangiji, bayan da wanda zai mun sai kai. Allah kai ne mahalicci na, Allah kai ka ɗaura mun wannan damuwar, Allah ba mai yaye mun sai kai, saboda ba wanda ya ɗaura mun sai kai ya Allah. Girman ka da buwayar ka ɗaukai sa Allah ka ɗaura mun, ka kai ka ɗaura mun ne ka ɗaura mun ya Allah. Ka girmama shi, ka kambama shi, ka ce ya Allah ba mai yaye mun sai kai. Allah na kaskantar da kaina, goshi na a ƙasa, hawaye na nake zubarwa, Allah ina roƙonka, Ubangiji na sakankanci, Allah na bar maka al'amuran gaba ɗaya, Ubangiji Allah ka yaye mun. Ka ɗago kanka, ka kwanta, ka ƙara baccinka, da safe ka zo ka ba mu labari. Allah ba zai kunyata ka ba. Manzon Allah ya ce Allah yana jin kunya bawa ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ya sauke hannun haka empty. Allah yana jin kunya, ba za ka da hannunka empty ba. Allah sai ya san maka. In Allah aka ce ya san maka, to wallahi ya baka abin da ba mu iya baka sai shi Allah ɗin. Dan shi Allah ya tashi ba da kyautarsa baya yin kaɗan. Da yawa yake bayarwa. Ba wanda zai ma kyautar da za ta kusa taɓa ma ƙwaƙwalwa sai Allah. Wallahi malam, Allah sai ma kyautar da za ta kusa taɓa ma ƙwaƙwalwa. Abin nan element da ake cewa an samu a Borno, ai me sunan shi? Californium. Idan yanzu misali a gonar baba, Allah sarki, ashe dai to ashe dai baba yana to yanzu idan Ubangiji ya so, in Ubangiji ya so ya ba baba kyautar da za ta taɓa mai tunani, daga na wuce da shi Federal Locus.
Allah sai Ubangiji ya bashi Californium, wallahi azim, cikin buhu 5. Ka gaya min idan Turawa kai na gwamnatin Najeriya kawai ta karɓa a hannunka, abinda za ta sallame ka, kun raba da talauci da kai yayanka har abada. Ballantana aka ce an baka ku yi kasuwanci open, kai da mutanen China, kai da mutanen India, ku yi ciniki a daddane a baka kuɗinka. Ba ka rabu da talauci ba? Ai ko kai ne kuddar ba za ka yi talauci ba da taimakon Allah. Kun rabu ai. Na? A hierarchy na elements masu tsada a duniya shi na huɗu ba? Na shida ko na huɗu? Na? Na biyar ne baba? Kaji ba, na biyar. A high rank na elements na duniya. Shi na biyar.
Ana abubuwa da yawa da
Sosai ma kuwa, sosai fa. Sannan idan za a yi ƙiyamun laili, yinta da mata yana da falala ga wanda suke da mata. Wanda ba su da mata kuma sai su roki Allah a lokacin ya kawo musu mata. Akwai riwayar Abi Dawud, hadisi na 1308, haka ne Nisa'i hadisi na 1610, Ibn Majah hadisi na 1336, sai Jami'i Saghir 3494. Abi Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rahimallahu rajulan, Allah ya ji kan bawan da, Allah ya ji kan namiji da qama minal laili, ya tashi zai sal dare, fa salla, ya dan fara qiyamul laili, wa ayqaza mar'atahu, ya tashi iyalinsa na bacci, ya ce amarya amarya tashi, uwar gida uwar gida tashi, maman wane tashi. Fa in abat, idan ya tashi ta juya ta ki tashi, nadaha fi waji halma'a, sai ya ɗebo ruwa ya yayyafa mata a idanta. Yani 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 tashi mi sallah. Wa rahimallahu mar'atan, Allah ya ji kan matar da kamar minan layli tashi ta sallar dare, fa sallat, ta dan yi kadan, waye kaza zaujaha, ta da mijinta, fa in aba, in ta tashi sheki tashi, nadaha fi wajhi alma, ita ma ta ɗebo ruwa ta kwara mara fuska. Ba za ga ma lafiya ba. In dai bai san a hadisin nan ba akwai damuwa, amma in ya sani ai ya san taimakon shi ta yi sosai ma kuwa. Baba.
Waɗannan addu'o'i ne suka fi inganci a ruku'u da kuma sujada?
Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la.
In ka gama, in kai wannan kawai ya isa.
Ai suna da yawa, kace min wanda yafi.
Waya kamar misali.
Addu'a ko zikiri?
Bayanin da kai.
Addu'a?
Karatun Qur'ani ba a yi su a sujada ko ruku'u.
Eh fa.
Yawa. Kamar misali idan zan roƙa wa iyayena.
Eh, rabbirhamu ma kama rabbayani saghira.
Allahumma rabbi arhamhuma kama rabbayani saghira.
Ya halatta. Eh, ka canza. Sai da sai fi ko sunna ya ce in ka wajen Allahumma sai ka sa rabbana, ko wajen ka sa Allahumma, ko ƙara wani abu a wajen yayi. Ya fita a Qur'ani. A wata riwaya manzo Allah yake cewa za a rubuta cikin azzakirin Allah kasiran wazzakirat. Nafila raka'a bi manzo Allah ya ce in suka yi mata da mijin, za a rubuta cikin wazzakirin Allah kasiran wazzakirat. Wallahi akwai matar da ta rasu bara. Mutuwar ta sai da ya jijjiga mutanen unguwarsu. Mijinta yana kuka, amma da ya ga kukan da wasu mutane suke, shi ya daina kuka yana ba su haƙuri. Wallahi gaba ɗayan su shaida ɗaya ne a kanta. Duk wanda aka ce ki daina kuka, da ce wallahi wallahi shekara 4 5 ban taɓa, ba a taɓa ran da bata kira na ta tashi ne sallar dare ba. Dan ta tashi mutane sallar take sa kati a wayarta. Sai ta buga mutum ya fi 30 50 a dare. Wance wance tashi fa lokaci ya 3:30 fa yanzu, kar da Allah bacci ya kwashi ki tashi ki zauna. Mama na tashi na ta shiga alhamdulillah. Za ta yi ta kiran mata duk ta tashi, ko da tana al'ada ba za ta yi sallah ba, alƙawarin Allah sai ta tashe su gaba ɗaya. Mijinta ya ce tun yana jin haushin abin da take, sai ya gane ashe tana ɗaura al'umma kan wata turba ne. Ya ce sai ya in tana wannan kira-kirayen wayan zai dinga ta tsaki ta tsaki. Wallahi cikin taimako Allah ya ce wannan kasa baccin da yake sai ya saba da sallar dare. Duk a wajen da za a kai gawar ta gaba ɗaya shidda mutane suke bata kenan, da mazan da take ta da matan su masu ta da mazan, kowa shidda ya bata kenan. Dan Allah yanzu wannan ba kyakkyawar shaida ba, to har a wajen Allah shaida ce. Manzo Allah ya ce annasu shuhada'ullahi alal ard, mutane shaidun Allah ne a ban ƙasa. In ka suna cewa kai wani mutumin kirki, a wajen Allah ma kai na kirki. In ka ji ana cewa wani ba mutumin ƙwarai ba ne, daure ka kuma mutumin ƙwarai, dan har a wajen Allah kai ba mutumin ƙwarai ba ne. Ruwaya ta ƙarshe tana Abi Dawud hadisi na 1909, 1309, tana Ibn Majah hadisi na 1335, haka nan Sil Jami hadisi na 630. Amr ibn Abasa ya ce ya ji manzon Allah yana cewa aqrabu ma yakunu rabbu min al-abdi, Mafi kusancin lokacin da Ubangiji yake kusantan bawa fi jawfil lailil akhir shine ƙarshen dare. Ɗaya wato ƙarshen cikin dare na ƙarshe kenan, ka raba dare ka zo ƙarshe ƙarshe kamar 3:30, 4, lokacin da dab asbahi bai wuce awa ɗayan nan ba, to Allah ya fi kusantar bawa sama da kowane lokaci. Fa in istata'ta, manzo Allah ya ce in ku har zaka iya an takuna mimman yadhkurullaha fi tilka sa'ati fakun. In dai zaka iya ka zanto cikin bayin Allah da suke ambatan Allah a lokacin, to kasance. Manzo Allah yake cewa a wata riwaya, dukkan mutumin da ya farka ko ba zai iya sallah ba, sai ce la haula wala ilaha illallah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. A ruwayar Aisha manzo Allah ya ce ko bai tashi yayi sallah ba, za a rubuta mishi yayi sallar dare. In ya roki Allah, Allah zai ansa. Kawai kana yin wannan kai addu'a, automatic ta wuce. In dai a lokacin ka tashi ka roki Allah, automatic ya wuce. Da ko da baka da lafiya ba za ka yi sallar dare ba, dage kai wannan addu'ar. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.